Alhamdulillahi, shi kwamandan fareti na Majalisar Agaji ta ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, Malam Umar Ibrahim Jalo, ya kammala tsare-tsarensa tsaf, inda ya umarci 'yan agaji su taka, su juya, su canja wurin tsayawa. Kuma alhamdulillahi, ga su nan suna nan suna shirye-shiryen ayyuka a yanayin yadda abubuwa suke kasancewa. To alhamdulillahi, ga 'yan agaji, kwamanda ya je ya karɓi tsayuwa, kuma ga dukkan alamu zai ƙoƙarin jagorantar wannan rundunar 'yan agaji masu fareti don su buga ƙafa. Allah ya ba da nasara. Malam Lukman Ibrahim Jalo, wanda shi ne mataimakin parade commander na rundunar agaji na jihar Adamawa baki ɗaya, ya ba da insha Allahu akwai sakataren agaji na majalisar agaji na jiha, Malam Usman Bello Jalo, da shi da sakataren tsare-tsare na majalisar agaji na jihar Adamawa, Malam Suleiman Tijjani, su ne suke tsaye domin amsan gaisuwa a wannan fareti da za a yi ta sallah. Ubangiji Allah ya ba da nasara. Lukman Ibrahim Jalo kenan, mataimakin kwamandan agaji na jihar Adamawa, ya zo ya yi gaisuwan ban girma tare da neman izini don gabatar da wannan fareti insha Allahu. Ya koma wajen zarata da suke tsaye tsaf. Kamar da kuke gani. Daga wannan fareti, tafiya takawa ta ƙasaita wanda ake kira slow march. Gashi nan zarata suna nan suna takawa, za su zo su ba da gaisuwa wajen sakataren majalisar agaji, Malam Usman Bello, tare da sakataren tsare-tsare, Malam Suleiman Tijjani, inda suke tsaye don amsan wannan gaisuwa.
Left, right. Right. Open order. Eyes right.
Right! Left way! Left, right! Left, right! Forward! Ready!
Alhamdulillahi, Malam Umar Ibrahim Jalo ya ba da umarni 'yan agaji su taka yadda ya kamata, wato quick march kenan. Yanzu an tashi daga takawa ta ƙasaita domin ci gaba da wannan fareti. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillahi, Malam Umar Ibrahim Jalo ya nemi izini daga sakataren agaji domin ya juya da 'yan agaji masu fareti. An kammala kenan da wannan insha Allahu. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya taimako, Allah ya nuna mana, ya nuna mana na shekara mai zuwa insha Allahu cikin ƙoshin lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma da wannan insha Allahu muke kammala wannan program namu a yau, da fatan Ubangiji Allah ya saka da alheri. Saka. Allah ya saka da alheri. Za a yi jawabi na ƙarfafawa, nasihu, wanda shine ƙarshen wannan program namu a yau. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya taimake mu, Allah ya biya, Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah kuma ya nuna mana na baɗi cikin masu rai da ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.